Za mu so mu san sunanki, ga kuma gashi mun ganki tare da nuna farin cikin ki a yau da rana ta yau, duk da a dai shirin Daɗin Kowa mun san dai an mijinki ne.
Ne gaskiya.
To kin ga dole ta kasance ma yarki ce. Wani irin farin ciki zaki nuna mutane da wannan ɗaurin auren da aka yi na 'ya'yan nan?
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai suna na Zara Usale, wacce aka fi sani da Adamar Kamai a cikin shirin Daɗin Kowa. Yau rana ce ta farin ciki da murna da nuna annashuwata, domin Allah ya nuna min auren ɗiyata Saudatu. Ina mai farin ciki matuƙa, sai dai godiya ga Allah.
Amma wasu na ta faman raɗe raɗin cewa wai dama ke asalin matar Kamaye ce. Gaskiya wannan zancen haka ne ko?
Iyi, matar Kamaye ce ni mana, ana canza wa tuwo sunansa ne?
Ai a shirin Daɗin Kowa a fili nake tambayi. A fili nake tambayi ki, ba a shirin Daɗin Kowa ba, a zahiri.
A zahiri ni ba matar Kamaye ba ce.
Kuma babu wata alamar wadda za ta iya sawa ku zama mata da miji?
Eh, gaskiya zai yi wuya, saboda Kamaye uba ne a gurina, kuma abokin aiki na ne, sannan kuma kaka ne a wannan harkar tawa. Tunda tun kan in zo dama su suka ƙirƙiri wannan masana'antar, kowa ya san wannan. Don haka aiki ne tsakanina da shi da kuma ba da shawarwari. Idan na yi abin da ba daidai ba, zai ce mun gyara kaza ko gyara kaza, ko wata harkar arziki in ta taso dai za a haɗu dai a gudu tare a tsira tare. Amma ba wani layi na soyayya ko wata ƙauna wanda ta wuce akan turbar wasa, muna dai haɗa kawai.
To yanzu ana zancen kina da aure ne, zaki ga so da dama wasu suna da aure suke harkar nan. To ke ma kina da auren ko kuma zaki auren ne, kuma zaki iya ci gaba da yi idan kin yi auren?
Eh, in na samu wanda ya amince min a hakan din, zan iya ci gaba, tunda sana'ata ne kuma akan sana'a nake yi. Don haka in ya lamunce zan yi, in kuma bai lamunce ba sai in haƙura.
To yanzu dai baki da aure?
A yanzu ba ni da aure, for sale ce.
Ai. To amma yanzu baki ma samu ba kenan ba?
A ban samu ba, lalabe nake yi, saboda kin san mazan ba kwano ba ne balle ka kwankwasa ko gogo ka zaɓi wanda zai ke da ɗan kwari-kwari.
Kuma babu wanda ya taɓa kawo gudun tallan hajarsa?
A da yawa ana samu, amma kuma kin san haka ga mutum mai ɗan ruwan sha. I lallaɓowa za a yi min dabara, ni ko sai in waski.
To yanzu wani kira zaki wa amarya da ango da shawarwarin da ya kamata ke ba su a matsayin ki na uwa?
To a matsayina na uwa zan ba da shawara, yi na yi bari na bari shine na farko. Yarinya ta bi mijinta sau da gaba, domin aljannata tana ƙarƙashin kafar mijinta. Shine ya fi uwa ya fi uba, domin shine mijinta wanda shine suturarta. Don haka shawarwari da zan ba su, shi kuma ango ya kula ya lura abin da ta yi ba daidai ba, shine namiji. Duk girman mace tana ƙarƙashin namiji. In ta yi ba daidai ba, ya bi ta a hankali, ya lallaba, ya sasseta ta yadda za ta gane, ba da faɗa ba, ba da hayaniya ba. Ina yi musu fatan alkhairi, Allah ya ba da ƙazantar ɗaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Dauda Adakawa. A headmaster Daɗin Kowa, wasa farin girki. A alal hakika muna daga cikin masu taya wannan ango da amarya murna na wannan abin alkhairi da ya same su. Sannan mun zo nan dalilin shi a Alhaji Dan Azumi Baba, wanda aka fi sani da Kamai a cikin shirinmu na Arewa 24, wato a Daɗin Kowa. Alal hakika ko ba komai, wannan uba, gaskiyar magana, uba ne wanda ya ba mu gudunmawa a cikin harkokinmu na rayuwa baki ɗaya. Kuma ina dai ƙara ma farin ciki cewa daga cikin masu yin wannan harka da ni da shi dama 'yan ƙaramar hukuma ɗaya ne, kuma kusan unguwanninmu guda ɗaya, domin nan ina kusa da gidajen 'yan uwana da suke wajen wannan waje. To alal haƙiƙa ina matuƙar farin ciki da wannan taro da aka yi. Muna fatan Allah ya sa albarka a tsakanin waɗannan ma'aurata, kuma su yi haƙuri su zauna lafiya, a yi haƙuri da juna. Kowa dai ya san halin da ƙasa take ciki. To da ango da amarya su ɗauka cewa zaman ibada za a yi, kuma su ɗau haƙuri da daɗi da rashin daɗi na rayuwa, wanda shine zai ba da nasara. Muna fatan Allah ya ba su zuri'a mai albarka, su kuma iyayen da suka tsaya akan al'amuran, Allah ya saka musu da alkhairi.
Yau ni kusan farin cikin da zan nuna gaskiya ba shi da iyaka, saboda wannan ba karamar rana ba ce, kuma ko ba komai haɗuwa da muka yi muka ƙara sada zumunci a tsakaninmu, to wannan abu ne mai ƙayatarwa ƙwarai da gaske kuma da ban sha'awa. Ba don komai ba ko a yayi aurar da yayansa a baya, to amma wannan Abin da ya fi ba kowa mamaki da kuma sha'awa shine a halin yanzu yana da jikoki za su kai wajen guda tara. To saboda haka kuma ga jama'a da suka taru, saboda wannan shine ɗaurin aure da aka yi bayan Allah ya ɗaga sunansa a matsayinsa na Kamai, ba Ɗan Azumi Baba ba, har duniya ta gama saninsa. To saboda haka mutane da yawa daga gurare daban-daban sun zo, waɗansu waɗanda ba mu taɓa haɗuwa da su ba mun haɗu, waɗanda muka san juna mun yi zumunci, waɗanda ma ba mu san su ba mun zo mun haɗu mun yi zumunci. To wannan abun ban sha'awa ne kuma abun jin daɗi ne matuƙa a wajenmu, musamman mu da muke tare da shi a cikin shirin Daɗin Kowa ko da yaushe.
Wani irin godiya za ka yi ma Ubangiji da ya nuna maka ranar aurenka a yau ɗin nan?
Gaskiya godiya mara iyaka wadda ba za ta misaltu ba. Ba abin da zan ce sai dai in gode masa. Allah kuma ya ƙara wa Annabi tsira da aminci. Iyayenmu gaba ɗaya Allah ya sa musu albarka.
To yanzu an ba an ɗaura maka aure. Ba mamaki yau amarya ta tare ko kuma zuwa gobe. To wani irin kira za ka yi ga sauran tazuran maza da ba su yi auren mutum da kai ma da tuzuru ne da kai auren ne, ko kuma ita ce ta farko, ko kuma dama kana da mata kuma?
Gaskiya ita ce ta biyu, saboda na nuna jarumta.
Ah, masha
Amma ina cewa wanda ba su yi ba, ba su dage su yi, don ga su nan da yawa wasu sai tarin gemu amma ba auren. Amma ina ƙara musu ƙaimi ne saboda na yi gashi na ƙara, saboda haka su ma ina fatan su yi koyi da ni.
Alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya kawo mu wannan rana ta wato ɗaurin auren 'yar Ɗan Azumi Baba, wanda aka fi sani da Kame Awun Igiya na Daɗin Kowa Arewa 24. Ni Ahmed Baso, wanda aka fi sani da Malam Tsalha, wato mai sa ido na Daɗin Kowa, wanda ni ɗan fadar mai gari ne, kuma amana ce guda ɗaya wanda duk wanda ya san cewa ɗan fada ne to shine idan wannan fadar. Duk abin da ya gani a gari zai zo ya faɗa domin a yi maganin abu.
Ɗan tsurkun gari kenan.
A ba tsurku ba, sa ido, sa ido ake cewa. Yawwa, ni ne idansa.
Kai ne idan mai gari.
Eh, ni ne wakilinsa kenan. Duk irin abubuwan da yake faruwa a garin Daɗin Kowa, to ni zan je in gano domin in zo in faɗa a yi maganin abu.
To gashi dai ana ta ɗaurin auren mutane da dama, ko har yanzu kai ba mu ji kishin kishin ɗin auren ka ba, kuma ba mu ji an ce kana da ita ba. To ko kana da ita ɗin ne mutane ba su sani ba, ko kuma dai kana kan hanya za ka yi auren ne?
Insha Allah muna na akan hanya.
Kenan baka da yi auren ba dama tun wancan tsawon lokacin, yanzu a tuzurin ka kake.
Kin san da aure da mutuwa da arziki duk na Allah ne, kuma lokaci guda Allah zai iya hore wa mutum ya yi. To ana ta fafutuka, Allah dai bai kawo wata tsayayye wacce za a samu a shigar da ita cikin gida ba.
To amma To amma sau da dama mutane suna tunanin mata biyu zaka shigar da ita cikin gida. Gashi wai ashe ma ko ɗayan ma baka aura ba.
Ai guda biyu zan aura lokaci guda.
A lokaci ɗaya?
Eh.
A kai namiji ne.
Eh, ɗaya 'yan nan garin Kano, ɗaya kuma 'yar Adamawa, amma har yanzu ban san su ba.
Baka san su ba?
Eh.
A hoti ko ne kawai ka ce ba zancen wani aure kenan. To yanzu wani kira zaka yi ga amarya da ango, tunda dai kai baka yi auren ba, amma dole zaka san irin shawarwarin da zaka ba su akan
Sosai mako, domin na riƙe iyalin gidanmu gaba ɗaya rankatakaf. Kusan duk wani taimako, tun da mahaifi babu, mahaifiya babu, iyali suna hannuna, suna hannun Allah. A mun san irin wannan gwagwarmaya ta zaman aure, wanda ina roƙo ga amarya da ango da su yi haƙuri, su zauna da junansu lafiya, kar a ji kar a gani, eh, a yi haƙuri.
To, assalamu alaikum jama'a masoya na maza da mata. Ni dai sunana Maryam Adam Shehu Yankaba, jaruma a masana'antar Kannywood kuma a cikin Daɗin Kowa.
To ke ma kin yi Daɗin Kowa kenan?
Eh, na taɓa yin Daɗin Kowa amma ban yi nisa ba, kuma nan gaba insha Allahu ma ina sa rai zan ci gaba da aiki a cikin Daɗin Kowa.
To yanzu kina nufin dai gayyatar ango ne kika zo, ko kuma a gayyatar ita uban amarya?
A ina cikin gayyatar uban amarya. A matsayin In taya shi murna kuma a matsayinsa na uba a gare mu.
Kin zo ki ma ki taya shi murna?
To wanda suke nema ba su samu ba, kuma da wanda suka samu kuma ba su yi ba, lokaci bai ba, to su ma dai abin da zan ƙara kira a gare su shine kada su yi wa yarinyar da za su aura ƙarya, su gaya mata gaskiyar al'amarin game da kada su ce ba su da abu su ce suna da shi, su nuna gaskiyar kansu. Kada mutum ya ƙarya ya ce wa yarinya yana da abin da bai da shi, kuma sai ta zo an yi aure daga baya ta ga cewa ai abin da ya gaya mata ba haka ba ne. To da yawa aure na mutuwa ta irin wannan dalilan. Saboda haka a riƙa yin neman aure cikin gaskiya, kada a riƙa yin ƙarya, saboda ƙarya na tana jawo matsala sosai a cikin aure.
To, salamu alaikum. Ni dai sunana Sani Bello Abubakar, wanda aka fi sani da Na Mama. To, gaskiya na ji daɗi sosai, domin ni ban ma san da ɗaurin auren ba sai ya turo min da katin aibin ɗaurin auren ta WhatsApp kenan. Da ya turo min sai na ce, a to kaga wannan ai abu namu ne, maganin akwabe mu. Sai na ji daɗi sosai, na ce a ya kamata in zo ni ma domin in halarci wannan ɗaurin aure.
To, amarya, akan ce 'yan magana na cewa gaskiya da addu'a da biyayya ba a nadamar yin su. Da haka duk wanda kika wa mijinki, to ba za ki nadamar yin su ba. Da haka ki riƙe ma amanarsa, ki riƙe ma gaskiyarsa, ki dinga ma addu'a. In zai fita a yi ma addu'a, zai je ya samo abin arziki da za ki ci, za ku ji, za a yi daɗi, za a ji abin da ake buƙata. To da haka amarya, sai an dage, sai an yi haƙurin nan da ake faɗa, za ki ga amfaninsa.
To Malam Nasiru da Daɗin Kowa, gashi mun ganka kai kaɗai. Ba mu ga ita Gimbiya ta ko ka so ko da ajiyu ne ba mu sani ba.
A ina Gimbiya ai ba za a yawo da ita ba. A gida ake barin ta kullum.
To gashi mun tsince ka a gurin ɗaurin auren ɗaya daga cikin 'ya'yan jarumin Daɗin Kowa.
Gaskiya ne.
Kamaye ko ake ce masa ko?
Kamaye ba?
To wani irin farin ciki zaka nuna wa mutane duk da gashi kai kaɗai muka ganka? Na so a ce na ganka tare da mutuniyar.
A mutu ake san da yake ɗaurin aure, ɗaurin aure kuma kin san na maza ne. Ita sai dai a ganta wurin biki ko kamu ko irin abubuwa da na mata. Gaskiya na ji daɗi sosai tunda na ga yan uwa abokan aiki duk an halatta wannan abu, sai dai fatan Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kuma ba da zaman lafiya ya kawo na yan baya insha Allah.
Ai wallahi farin cikin baya misaltuwa.
ba zai Misaltu ba. Ba shi da iyaka.
To gashi yau da an ɗaura aure, wani irin shawarwari za ku ba wa amarya da ango da su kansu sauran mutane da suke ƙoƙarin shiga ɗakin?
To amarya dai irin shawarar da za mu bata, dama dai amaryar dai mai haƙuri ce. Wallahi kuma na san bata da matsala. Amma ta je ta tsabta, ta gyara, ta yi abinci mai daɗi. A riƙa ci.
Dama horarriya ce, ta horo. Dama horarriya ce, ta horo. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya hora yadda za a yi.
Wallahi farin ciki dai kan ba zai misaltu ba. Na ji daɗi, na ji daɗi, duk jama'a masu ƙaunar mu sun ji daɗi. Allah ya sanya alheri, Allah ya kai kowa gidansa lafiya.
Kenan dai yau amarya za ta tare a ɗaki.
Yau za a kai ta. Yau aka ɗaura aure, yau kuma za ta tafi.
To ai na ɗauka na ga wasu na cewa sai gobe ko jibi, ɗan ƙara kwana 2 a gida saboda kuka rabu. Amarya yau ba ta kuka ba kenan.
Amarya ba za ta yi kuka ba. Yau sai farin ciki.
Farin ciki mu muke yi.
To masha Allah, Allah ya sanya alheri. To amarya, yau ne ranar bikinki kuma ban ga fuskar ki tana ta dariya ba. Ya kamata a ce ta cika ko ina kamar gonar auduga. Me za ki gaya wa masoya da suka halarci ɗaurin auren ki, maza da mata, tun daga waje har cikin gidan nan cike yake, babu hanyar ma shigowa?
To gaskiya ba abin da zan faɗa musu sai godiya ta musamman. Allah ya mai da wanda ya zo gida lafiya. Allah ya kai su lafiya, na gode.
Yau kin shiga ɗakin ki. To masha Allah, Allah ya sanya alkhairi za
Amin, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi.
Kuma gode wa Allah da Allah ya kama wannan rana.
Masha Allah.
Yawwa.
Wani kira za ku yi wa amarya da ango da shawarwari akan zaman aure?
Eh, Amarya a zauna lafiya ita da angonta. Ina yi bari na bari.
Sosai kuwa.
Yawwa, shine zaman aure, da tsafta da iya girki.
A to ai mun ji an ce ai kana da tsafta ga kunya.
A to ai kana da kyau.
Ai ta wannan ɓangaren ba magana.
In kana da kyau sai ka kara da wanka.
Wallahi ka.
Yawwa.
Allah ya ba su Ubangiji ya kada fitina.
To Allah ya ba su zaman lafiya.
Ku kuma duk wanda ya zo wannan taro mai albarka, Ubangiji ya mai da shi gida lafiya.
Ai ba za ta kare ba.
Saboda farin ciki ɗaura auren yarki a yau ɗin.
A yau ba zan iya rufe bakina ba.
Ana ce miki amarya.
Eh.
Amaryan Kamaye ce.
Ban daɗe ba.
Amarya Kamaye ne.
Amaryan Kamaye.
Masha Allah, ki ce baban nawa mata biyu ne da shi.
Mata
ne. Uku ne.
To masha Allah, ban irin farin ciki zaki nuna wa 'yan kallo duk da dai mun riga mun gani?
Gaskiya kam. Dan
Da kuma shawarwari da addu'o'i da zaki wa amarya da ango.
To ai duk komai ma an riga an yi, sai dai kana da kyau ka kara da wanka ko? To Allah ya sanya alkhairi. Duk wanda ya halarci wannan taro namu, muna matuƙar farin ciki. Muna godiya.
Wallahi ina farin ciki kuma na ji daɗi da Allah ya bata miji na gari, ita ma yarinya ta gari, kuma na tabbata za ta zama lafiya a ɗakin mijinta saboda yarinya ce biyayya, duk abin da aka ce mata za ta yi amfani da shi. Kuma ango ina farin cikin cewa ya riƙe yarinya na amana saboda yarinya ce mai haƙuri, mai ladabi, mai biya, mai kawaici a rayuwarta. In ne mata farin ciki da Allah ya tabbatar da wannan ranar, na gode kuma ni ma na ji daɗi. Allah ya kawo 'yan baya, Allah ya sanya alheri, waɗanda su ma Allah ya ba su ba su ma Allah ya ba su, su ma mu kai su ɗakin su.
To jama'a, kun ga yadda firarmu ta kasance tare da mutanen da suka halarci ɗaurin auren 'yar gidan Kamaye na Daɗin Kowa. Ku ci gaba da kasancewa da Sirrinsu TV. Ku ci gaba da kasancewa da Sirrinsu Media TV tare da ni Jamila Usman Baba.
Fasaha